Yayin da a yanzu idan ka ga wutar NEPA ta zauna daram, sai a gidan mala'u. Idan ka ga ruwan sha gare-gare, sai a gidan mala'u. Idan ka ga titi marar matsala, sai a garuruwansu. Haka idan ka ga asibiti a kyafe, maimakon ka shiga ciki ka ji yana wari, sai dai ka ji asibitin na kamshi, to sai asibitocin da su suke iya kwanciya a ciki, to da 'ya'yansu da matansu, amma banda asibitocin talakawa. Ko shakka babu wannan zalunci ne wallahi. Kuma wajibi ne ga dukkanin waɗanda Allah ya danƙa wa ragama da su yi ƙoƙari su shawo kan waɗannan matsaloli su kuma kawo ƙarshensu. Farkon wannan gwamnatin, wanda kamar yadda na faɗa muna mata uzuri, domin idan za a yi wa Janar Muhammadu Buhari uzurin shekara 4 an samu matsaloli, amma al'umma suka fito suka ce a yi haƙuri a ƙara zaɓensa, wala Allah al'amura su canja a shekara 4 masu zuwa. Bayan an zaɓe, abubuwa suka ci gaba da taɓarɓarewa, amma kullum ka zo kai magana sai a dinga kallon ka kai baka da mutunci, baka ma san me kake ba, dan me kake magana akan janar, dan me yasa ka matsa masa cewa sai an gyara kaza? To idan Buhari yana da irin wannan uzurin a gurin al'ummar musulmi, a gurin al'ummar arewacin Najeriya, a gurin al'ummar mu, to ina ganin duk wani shugaba da ya zo ya kamata a kwatanta masa ko da rabin wannan uzurin ne. Kar ku manta, wannan gwamnatin kwata-kwata yanzu da naɗa ta bata wuce wata 3 ba zuwa wata 4. In ta yi ta yi shine wata 4. Hatta naɗe-naɗen da ake yi ko aka saba yi a gwamnati ba a ma gama su ba tukuna, yanzu ne ma ake ƙoƙarin naɗa wasu. Sannan wannan abin da yanzu yake faruwa abu ne wanda dama tsari ne suka zo suka hau kansa na gwamnatin da ta gabata. Idan ka ɗauki matsalar cire subsidy da kuma abin da hakan ya jawo zuwa halin da a yanzu muke ciki, yana da kyau mu fahimci wannan. Amma tare da haka, ita gwamnati gwamnati ne. Duk abin da waccar ta yi, wannan idan ya zo dole a ante wannan abin zuwa kan shi, ko ya ƙi bare ya yarda, ko ya amince, balantana ma haka abin yake a tsarin gwamnati na duniya da kuma tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba abin da wata gwamnati za ta yi wata ta zo ta ɗora a kai ba tare da an jingina laifin zuwa ga sabuwar ba, ko da ku tsohuwar ita ne ta asasa shi. Wannan ka'ida ce. Saboda haka muna jan hankalin su gwamnati da su ji tsoron Allah, su sani cewa wannan cire subsidy, tare da cewa mun kyautata musu zato, kamar yadda mun zo nan mun yi bayani akan cewa abin da suka bayyana na dalilansu na cire wannan subsidy din, a iya abin da muka fahimta alheri muke tunanin zai jawo. Wannan kuma wajibi ne akan musulmi ya kyautata wa ɗan uwansa musulmi zato. Ko ba lalle ba ne duk abin da kai niyyar yi ya zama ya tabbata kamar yadda kai kake buƙata ko kuma kai ka tsara. Don haka ina so mu gane karuwar farashin man fetur bayan cire subsidy a yanzu cikin kwanaki 3 ko 4 ko sati guda, ba fa gwamnati ne ta ƙara wannan kuɗin ba. A'a, 'yan kasuwa ne da ƙungiyoyin 'yan kasuwa na mai suka zauna suka ga an cire subsidy ba sa samun irin abin da suka saba samu, da aka ba su da wata mafita da ta rage illa su ƙara farashin man fetur. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu fahimta saboda mu yi wa kowanne ɓangare adalci. Wannan shine adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada dan baka son mutum ko baka ƙaunar shi ko ya maka laifi ko ya ma ba daidai ba, wata munasaba ta zo kuma ka fahimci inda matsala take, ka ƙi yin adalci akan wannan. Allah ya ce ka yi adalci ko da akwai saɓanin fahimta da abin nan tsakaninku, wannan shi zai kai ka zuwa ga tsantsar tsoron Allah. Saboda haka abin da ke gwamnati a ke kan gwamnati a wannan gabar, wajibi ne ta samar da hanyar da wannan abin zai ragu. Na farko dai, yunkurin da aka yi na sassautawa al'umma raɗaɗin halin da suka shiga, wannan yunkuri a gaggauta tabbatar da shi, sannan abu hanyar da duk ta dace wajen ganin cewa wannan abun ya isa inda ake buƙata kuma ya amfanar kamar yadda aka tsara. Wannan wajibi ne akan gwamnati, ba cewa ya kamata ko kuma abu ne mustahabi, a'a, dole ne, dole ne gwamnati ta samar da hanyar da za ta sautata wa mutane. Abu na biyu, dole gwamnati ta samar da hanyar da za ta daƙile masu amfani da irin wannan damar Suna tayar da farashin abubuwa, suna kuma ƙara haura su sama. A daidai lokacin da ita ta ce ga farashinta, to bai dace kuma a bar wani ya zo shi ya ƙara farashin da ya wuce hankali, ya wuce tunani, sannan kuma a zuba masa ido ba. Wannan za ka ga idan ka je ƙasashen da suka ci gaba da ƙasashen da ba ma na musulunci ba, wallahi za ka je ka ga duk abin da ka je ka samu farashinsu a wannan shagon, idan ka je wancan shagon abin da za ka samu farashinsa kenan, ba wanda ya isa ya ƙara. Bar maganar shinkafa, bar maganar masara, bar maganar abin da ya shafi suga, bar maganar madara, bar maganar aful wannan ko mangwaro. Na rantse da Allah, idan ka je ka ɗaga shi sai ka ga sitika a jikin shi cewa ga yadda aka yarda ka sayar da shi, kuma wallahi kwandala idan ka kara shi sun kama ka. Wannan ta sa irin waɗannan gwamnatocin suka samar da jami'an tsaron tafi da gidanka waɗanda suke zagayawa shago-shago suna kai samame ga dukkanin waɗanda suka ɗauki ɗabi'a na ƙarawa talakawa farashin abubuwa ya wuce tunani, suna ƙoƙarin su ga cewa sun daƙile wannan matsala. Wallahi akan aful a ƙasar Algeria, wani daga cikin wanda muke magana da shi ya zauna a Algeria, ya ce akan ya ƙara wa aful, me sunan kuɗin nasu, ya ƙara masa abin nan guda biyu, kamar ka ce kwandala 2 ko dala 2 ko euro 2. Akan wannan ya sa aka kulle
Kulle shagon na farko, na biyu aka ci tararsa kuɗin ƙasarsu.
Rasa kuɗin ƙasarsu miliyan 100 akan apple ƙwaya ɗaya. Sannan kuma aka ba shi suspension cewa ba zai buɗe shagon ba sai bayan shekara 5. Aka kulle shagon, aka ci tararsa, kuma aka ba shi suspension. Amma munan ƙasa ce wanda muna rayuwa babu doka, wanda ya ga dama ya sa farashin da ya ga dama, kuma ya ce dole haka za a saya. Wanda wannan dole ne a gurin gwamnati ta samar da hanyoyi na rage wannan bala'in da ke faruwa da mu, saboda wallahi in dai a haka za a ci gaba da tafiya, to ina mai tabbatar muku, ba farashin mai yanzu yana 620 ko da 30 ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ya sauwaƙe, ba fata ba, sai ya kai naira 1000. Me dalili? Saboda su 'yan kasuwa da aka cire wannan subsidin ransu ya ɓaci. Ai daga cirewar ba a yi sati 2 mai kyau ba, sai gashi hasashe ya zo, an fara raɗe raɗin cewa za a ƙara kuɗin mai. Wasu daga cikin shugabannin ƙungiyoyin suka fito suka musa wannan maganar cewa ba za su ƙara kuɗin mai ba, iya farashin nan da gwamnati ta ajiye a haka za a tsaya. Amma sai gashi ba a je ko ina ba, daga wannan jita-jitar sai gashi abin ya zo ya tabbata. To muna kiran gwamnati da ta ji tsoron Allah, ta ɗauki dukkanin mai yiwuwa wajen daƙile wannan fitinar, domin wallahi tallahi za ta cinye 'yan Najeriya. Za a wayi gari wallahi za ka fito ka rasa ina za ka je ka, za ka je shago ka rasa me za ka saya, saboda abin da ke jikinka bai kai ya saya maka abu ƙwaya ɗaya ba, ballantana ya saya maka mahaɗin shi. Yau idan ka ɗauki ₦1000 ka ba wa mutum, na rantse da Allah, ko shi kaɗai sai ya yi da gaske ya samar wa kansa abin da zai ci da rana, da safe da kuma daddare. Zai yi wahala, zai yi wahala. Ballantana a ce ka ɗauka ka bawa mai mata, ko ka bawa mai 'ya'ya, ko ka ba wanda ma yake da wasu a wuyansa yanda yake ɗaukar nauyinsu. Wajibi ne wallahi gwamnati ta fitar da hanya da za ta sassauta wa al'umma. In ba haka ba, to ta sani, na rantse da Allah, zunubin abin da ta ɗauka yana nan a wuyanta, kuma wallahi duk yanda ta yi nasara akan abin da take kai, wallahi ba za ta yi nasara ba. Me dalili? Saboda ta tatsi jinin talakawanta, tana ainihin wato ci da guminsu, wanda wannan ba daidai ba ne. Sannan ku kuma 'yan kasuwar mai da kuka taimaka wajen wannan ƙaruwar wannan abun, da ku ji tsoron Allah. Dukiya dai da kuɗi, wallahi babu inda za ka je da shi, ba kuma abin da zai ƙara maka, na rantse da Allah, illa fitina da bala'i da tashin hankali. Za mu zo da wasu baituka da wani malami yake karantawa, yana bayani akan cewa laisa sharɗu an yakuna rizqu malan, ba sharaɗi ba ne arziki ya zama shine dukiya, ma'ana kuɗi ya zama shine arziki, ba sharaɗi ba ne, ba sharaɗi ba ne. Wani hankalinsa ne arzikinsa, wani lafiyar jikinsa ne arzikinsa, wani ilimin da Allah ya bashi ne arzikinsa, Wani mutuncinsa a cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine arzikin shi. Dole ne wallahi kai musulmi ka yadda cewa arziki shine arzikin da Allah maɗaukakin sarki ya baka, ya halatta maka, da kuma abin
da Allah ya maka na ni'ima, ka gode masa kuma ka yi ƙoƙarin sassautawa al'ummarka. Ina jiya wa gwamnati da kuma su 'yan kasuwa da suka taimaka wajen fadawar mu cikin wannan hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake cewa: "Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq Allahumma alaihi." Ya Allah, duk wanda ya riƙe wani al'amari na al'ummata, wani jagoranci, wata mas'ala ya zama a hannunsa, al'umma za ta je ta samu, ko dai shugaba ne shi, ko gwamna ne shi, ko shugaban kasa, ko ministoci, ko sanatoci, ko 'yan kasuwa manya wanda suna ganin dole sai an go gurinsu kafin a samu abu, suka yi amfani da wannan damar suka gallaza wa al'ummar Annabi Muhammadu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: Allah, kai ma ka kuntata masa a cikin rayuwarsa, ka hana shi sakat a cikin al'amuransa. Ina jiye mana wannan hadisin kada ya tabbata akan mu. Allah ya sauwaƙe, Allah ya yi.